Shehun Borno Alhaji Dr. Abubakar Umar Ibn Garbai El-Kanemi ya buƙaci sojoji da sauran jami'an tsaro da ke yaƙi da ta'addanci a yankin Arewa maso gabas da su kai hari kan 'yan ta'adda. Shehun na Borno ya yi wannan kira ne a yayin ziyarar gaisuwar sallah da ya kai wa muƙaddashin gwamnan jihar Borno Dr. Umar Kadafur a gidan gwamnati da ke Maiduguri. El-Kanemi ya ce kai hari kan 'yan ta'adda ita ce hanya ɗaya tilo da za a bi domin ƙwato yankunan da 'yan ta'addan ke da iko da su. Yana mai cewa ƙaramar hukumar Guzamala ta jihar Borno na matuƙar buƙatar irin wannan mataki. Ya buƙaci shugaban ƙasa Bola Tinubu da hukumomin sojin ƙasar da su kakkaɓe ragowar 'yan ta'addar Boko Haram da suka mamaye Guzamala da sauran al'ummomi a ƙananan hukumomin Kukawa da Abadam. Yana mai jaddada cewa hakan zai baiwa miliyoyin mutanen da suka rasa matsugunansu damar komawa gidajensu. Da yake mayar da jawabi, Dr. Kadafur ya gode wa Shehun na Borno bisa wannan ziyara, sannan ya shaida masa cewa kwamitin da kwamishinan ƙananan hukumomi da masarautu Sukur Mai Mele tare da rundunar haɗin gwiwa ta ƙasa da ƙasa NMJTF ke jagoranta suna aiki tuƙuru domin dawo da zaman lafiya tare da mayar da mutanen Guzamala da suka yi gudun hijira zuwa gidajensu. Ta nan ma kuma kwamishina mai wakiltar jihar Osun a hukumar ƙidaya ta ƙasa NPC Dr. Aminu Tunise ya bayyana cewa ya kamata gwamnatin tarayya ta gaggauta yin ƙidayar jama'a a Najeriya. Idan ba a manta ba, gwamnatin da ta gabata ta tsara yin ƙidayar jama'a da gidaje daga ranakun 3 zuwa 6 ga watan Mayun 2023, kafin daga bisani a ɗage ƙidayar zuwa bayan babbar zaɓen shekarar da ta gabata. Da yake ganawa da manema labarai a Osogbo a ƙarshen makon da ya gabata, Dr. Tunisi ya ce shirin zai gaza fitar da sakamakon gaskiya idan aka ci gaba da jan ƙafa wajen gudanar da shi, la'akari da sammatsin da ke tattare da irin wannan aiki. Gwamnatin ƙarƙashin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta yi yunƙurin gudanar da ƙidayar jama'a shekarar 2023 wanda aka gaza gudanarwa saboda gabatowar zaɓe. An dai gudanar da ƙidayar ƙarshe a Najeriya a shekarar 2006, inda wasu jihohin tarayya suka nuna rashin amincewa da yawan adadin da aka samu, suka kuma ci gaba da gudanar da bin ƙididdigar jama'ar su a jihohinsu. Gwamnan jihar Edo Mr. Godwin Obaseki ya jaddada buƙatar 'yan Najeriya na ganin an kawo ƙarshen masu aikata laifuffuka, inda ya buƙaci a haɗa kai a ƙoƙarin ceto al'ummar ƙasar nan daga matsalolin tattalin arziki da suka addabi ƙasar nan tare da ɗorewarta kan turbar wadata da ci gaba. Obaseki, wanda ya zanta da manema labarai a birnin Benin, ya ce ƙasar na cikin tsaka mai wuya, inda ya ƙara da cewa akwai buƙatar tattaunawa sosai tsakanin 'yan ƙasar da shugabannin ƙasar domin tsara hanyar da za a bi domin makomar Najeriya. Gwamnan ya ƙara da cewar ƙasar nan na buƙatar shugabanci masu jajircewa, marasa tsoro domin tunkarar matsalolin da al'ummar ƙasar ke fuskanta a halin yanzu da ɗaukar matakai da gaggawa don ɗora ƙasar nan kan turbar ci gaba. Ta wani labarin kuwa, Gwamna Siminalayi Fubara ya rusa duka shugabannin ƙananan hukumomi 23 a jihar Rivers. Fubara ya ɗauki wannan matakin ne bayan wa'adinsu ya ƙare a watan Yulin 2024 da muke ciki a jihar. Gwamnan ya umarce su miƙa dukkan komai da ke hannunsu ga shugabannin gudanarwa na ƙananan hukumominsu. Wannan na zuwa ne bayan rikita-rikita da aka yi ta yi kan wa'adin shugabancin ƙananan hukumomi a jihar. Mafi yawan shugabannin ƙananan hukumomin suna tare da ministan Abuja Nyesom Wike tun yana mulkin jihar. Da dama daga cikinsu sun ƙalubalanci ƙarewar wa'adin nasu, inda suke barazana ga duk wanda yake shirin korarsu. Bayan ƙarewar wa'adin, matasan sun mamaye hedikwatar ƙananan hukumomin Degema da kuma Asari Toru. A.